Turka-turka ta kunno kai a ɓangaren shari'a na jihar Katsina bayan da aka ba da belin waɗanda suka yi garkuwa da shahararren alaramman nan Malam Ahmad Suleiman a bara. An dai sace Malam Ahmad Suleiman ne akan hanyar Sheme zuwa Kankara a jihar Katsina a cikin watan Maris na bara, inda jami'an tsaro suka kwato shi tare da kama waɗanda suka yi garkuwa da shi kuma suka gurfanar da su a babbar kotun jihar ta Katsina. Wani wakili a ƙungiyar lauyoyi ta ƙasa reshen jihar Katsina, Yusuf Usman Dauran, wanda yana daga cikin waɗanda aka kama bisa zargin suna da hannu wajen ba da belin masu garkuwa da mutanen ba bisa ƙa'ida ba, bayan kuma sun ansa laifinsu, ya yi cikakken bayani kan yadda abin ya faru. Dauran, wanda shine lauyan masu garkuwar guda biyu, ya ce ya shigar da buƙatar neman a bashi belinsu a babbar kotun ta jihar Katsina. To sai dai ga mamakinsa sai ya samu har an sake su tun kafin kotun ta zauna don sauraron buƙatar tashi. A lokacin da yake yi wa 'yan jarida bayani a Katsina, mataimakin sakataren ƙungiyar lauyoyin Ibrahim Isa Babangida ya ce abin da ya ƙara rikitar da su shine yadda babban jojin jihar ta Katsina Alkali Musa Ɗanladi Abubakar ya sanya hannu kan takardun belin ba tare da karanta hukuncin babbar kotun jihar mai lamba ta 7 ba, wadda ke sauraron ƙarar. Ƙungiyar ta kuma yi zargin cewa bayan wannan badakala ta tsallen baɗaken beli da masu garkuwar suka yi, hukumar tsaro ta DSS reshen jihar Katsina ta kama ɗan ƙungiyar kan laifin da suka ce bai aikata ba. Ƙungiyar ta kuma nuna rashin jin daɗinta na ci gaba da tsare shi da ake yi na tsawon watanni 2 kenan ba tare da an kai shi gaban kotu ba. Lokacin da aka tuntuɓi babban magatakardan babbar kotun jihar Katsina, Kabir Shu'aibu, ya ce an shammaci babban jojin jihar ne da har ta kai ya saka hannu kan takardun belin. Ya yi bayanin cewa har yanzu babbar kotun jihar ta 7 bata zauna don yanke hukunci kan buƙatar belin ba, amma kaice wasu jami'an kotun sun yi fasakwabrin takardun kuma an miƙa wa babban jojin har ya saka hannu a kai. Kabir Shu'aibu ya ce babban jojin ya saka hannu kan takardun belin waɗanda suka ƙunshi cikakken bayani kan zaman hukuncin kotu, sunaye da hotunan masu tsayawa waɗanda za a ba da beli da kuma wasiƙa daga hakimin Kankara. Sai dai kuma ya ce babban jojin ya kafa wani kwamiti da zai binciki yadda aka shirya bayanan ƙaryar da suka kai gaba da belin masu garkuwar, kuma kwamitin ya ba da rahotonsa wanda ya nuna akwai hannun wasu jami'an kotun a ciki. Ita ma hukumar DSS ta nuna damuwa kan kasawar kotun da lauyan wajen kawo waɗanda ake zargin ko kuma masu tsaya masu a daidai lokacin da ɓangarorin ke ɗora wa juna laifi. Alamu dai sun nuna sakin waɗannan 'yan garkuwa da mutane masu haɗari ya sanya fargaba kan tsaron jihar ta Katsina saboda rashin gano inda suke a daidai lokacin da hare-haren 'yan bindiga da garkuwa da mutane ke ci gaba da barazana ga rayuka da zaman lafiyar al'umma a jihar Katsina. Nuruddin Ishaq Banye, Jakadiya Rediyo.